أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba a cikin karatunmu, wato na wato bayani akan tarihin magabata. A kwanukan da suka gabata mun yi darussa akan abin da ya shahi tarihin wato sahabi Ammar ɗan Yasir, wanda muka ji tarihin shi tun daga harkon shi har zuwa ƙarshe, yanda ta gudana da kuma abubuwan da suka faru da Ammar da kuma uwayen shi, su ne Yasir da kuma Sumayya, wanda ya bi darasin da ya gabata ya ji abubuwan da muka kawo. A yau insha Allah za mu tashi a darasi na uku, wato a cikin wannan babi a wannan littafi namu na Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato maza da mata da suka rayu tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda suka yi imani da shi. A yau za mu tashi a tarihin sahabi na uku, ko mu ce sahabiya ta uku. Dama mun ce sahabbai mazansu da matansu ne aka haɗa a cikin wannan littafi, wanda muna da wato bayanan sahabi guda 10 tsakanin maza da mata, wanda malamin da ya rubuta wannan littafi ya wato wallafa shi, ya kawo shi a matsayin wato sahabbai guda 10 da zai saka, wanda ya ɗebo shi ne a cikin asalin babban littafi na wato Rijal wa Nisa. Yanzu ya taƙaita shi sai kawo shi a matsayin wato mukhtasar, wanda za ka ɗan ɗora bibiyar shi kana maraja'a domin ka fa'idanta da shi. Akwai babban wanda mujalladi ne babba, ga wanda suke wato ɗalibai sun san da wannan littafi kin. Da yake littafin ya ɗan ciccire, ina so in gwado mana shi, wato ga yadda littafin suke, muktasar ne madaidaici, ba wani babba ba ne, ɗan madaidaici ne haka. To ba jikin shi ta cire, wato idan muka lura ga shi nan abubuwan da suke cikin shi. Wato nan muƙaddimar littafin ka wadda za mu ganta, wato muƙaddimar littafin tsoho ne sai a hankali, saboda ya kwan biyu ba sabo ba ne irin haka. Kenan mun ga dai asalin labarin da muka gani a cikin shi da abubuwan da suka gabata kenan. A nan ƙarshe za mu ga wato sahabban da aka kawo su, ga suna littafin da ya tsoho sai a hankali. Ga shi nan tarihi wanda za mu ga ya ce akwai tarihi Anas ɗan Malik, akwai na Ammar bin Yasir, Ummu Ammara, da kuma Ibn Mas'ud, Usama bin wato Asma binti Abubakar Siddiq, Abu Hurairata, Ummu Sulaim, Usama bin Zaid, Salman al-Farisi, Fatima az-Zahra, wato ya gida Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan su ne jerin sahabban da a ciki kenan. Wannan kuma shine inda fajikin shi ta farko, wanda asalinta ta farko ta cire wanda take rufe da shi. Nan kuma cikin inda muqaddima da abubuwan da za mu gani a cikin shi. To mun karanta labarin Anas dan Malik, mun ji shi gaba ɗaya. Mun karanta na Ammar dan Yasir, mun ji shi gaba ɗaya. A yau insha Allah za mu shiga tarihin sahabiya ta gaba, wato wadda mace ce, za mu ji wace ce insha Allah. Shi yasa a marubuta littafin sai ya ce ya wannan littafi ne ila abna'i thalasa, saboda in karantar da 'ya'yana guda uku a matsayin ina ba su labarin tarihin sahabbai. Na farko Sara wa Ahmad wa Bilal, shi asali wanda ya yi wannan kenan wallafa. Sai ya ce ila abna'il muslimin wala ila abna'il muslimin wal jami'an, zuwa hadiya ce ko kyauta zuwa ga ɗayan musulmi gaba ɗaya, idan suka bibiye shi za su ƙaru da shi. Sai ya ce ihda hadha kitab bi bisata, ya ce usulubihi wa suhulati wato ibaratihi litawdih ba'd wato siratu ar-ra'il الرئيل الأول من الصحابة رضوان الله عليهم ليقتدى بهم الأطفال والله ولي التوفيق. Kenan abin da a asalin matashiyar shi kenan, ya ce yayi wannan kyauta ce ga ɗayan musulmi, wanda asalin ta ya rubuta labarin, wato yana karantar da ɗayan shi Sara, Ahmad da Bilal, ya shi zuwa kyauta ga ɗayan musulmi gaba ɗaya. Sai ya ce saboda wannan littafi yana da sauƙin karatu, kuma yana tare da tsari, da kuma yana bayyana abin da ya faru a tarihin sahabbai, wato wanda suke su ne magabata na gari kenan, wato mazansu da matansu, domin ɗayan musulmi su yi koyi da su kenan. Sai ya ce Allah shi ne wanda yake datar da musulmi ga abin da yake daidai.
To insha Allah za mu tashi a matashiyar mu ta sahabi na uku insha Allah, kawai da muka ce. Mutum sai ta sarƙewa wasu lokutan. Ruwa dai ne sai a hankali, in kana ɗan sha sai ka ji sauƙi. To, ga wanda suka bibiye mu wancan karo, muka ce mun kawo labarin sahabi guda biyu, Anas ɗan Malik da Ammar ɗan Yasir, wanda mun ji labarin su gaba ɗaya. To a yau za mu tashi a labari na uku insha Allah. To sai Malam yake cewa, da yake yau za mu fassara shi kai tsaye, ba mu yi rubutu ba saboda lokaci, ba mu samu damar rubuta labarin a Hausa ba, amma za mu karanto shi sai muna fassara bi ma'ana da larabcin shi sai mu fassara, ko da ban karanta larabcin ba. Rubutu a larabce shi yanzu ga wanda za mu tashi a kan ta a shakhsiyatu thalitha, wato matashiya ta uku kenan. Yan uwa, muna dai muku fata alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Insha Allah za mu tashi darasi na uku a wannan tarihi a sahabiya ta uku kenan, wadda za mu ji ta yau mace ce. Sabanin guda biyu da muka ji wanda suka gabata, wato sahabi Anas dan Malik da Ammar dan Yasir. To yau mace za mu yi magana akan ta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Sai yake cewa jalas, na ce za ni kawo ma'anar shi ce ba sai na fassara ba. To da haka sai ya ce yara sun zamna a gaban Malam Ismaila, wanda shine yake karantar da yara ɗalibai kenan. To yara sun zamna a gaban Malam Ismaila, wato kowane ɗaya daga cikin yaran yana wato shawarta hankalin shi, yana tunani da zuciyar shi da hankalin shi, yana ta so ya gano yau wa za a magana a kan shi. Suna ta wato kirdado, suna ta tunanin yau wace magana ce za a tashi a kanta kenan. Domin sun ji tarihin sahabbai guda biyu daga farko zuwa ƙarshe, to suna so su san na uku wane ne. Shi yasa yara da suka zamna a gaban Malam Ismaila, sai kowane daga cikin su ya zamna yana ta kirdado, yana ta tunani yau kuma waye za a magana akan shi. Tana yiwa ko ya gano wa za a magana, domin ko an tambaye shi sai ba da amsa. To ya ce kowane ɗaya daga cikin su yana shawarta hankalinsa da zuciyarsa, yana tunani, yana ta kirdado ya gano wa za a magana akan shi, da wace magana za a farawa. To shikenan, wato bayan suka ce sai suka mai da wannan a matsayin kawar rigangantu tsakaninsu, kowa na cewa bari in riga wani in gano magana da wa za a yi magana, bari in riga ni ma in tunano in san waye za a magana akan shi. Kenan ko da mala ya tambaya cewa ya ku na wane ne za mu magana akan shi a yau, sai ya zan ka san waye domin ka ba da amsa. To yara suna ta ƙoƙarin musabuka tsakaninsu, suna rigangantu tsakaninsu, sai ya ce a samu domin a samu wanda zai samu ya ba da amsa daidai ko kuma a ga wanda zai kuskure. To suna so su gano waye zai dace da daidai kenan. To lokacin da Malam Ismaila ya magana, sai suka gano to hayo magana da za a tashi da ita